Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 11 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. A cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji Isra'ila ta ce tawagar tattaunawa da ta dawo daga Qatar na wani taro don fidda matsayarta, amma babu tabbas a batun tsagaita wuta da sako mutanen da aka yi garkuwa da su. Hukumomi a Kazakhstan sun ce ana fargabar gwamman mutane sun mutu bayan wani jirgi da ke ɗauke da fasinjoji ya yi haɗari. A jamhuriyar Nijar, kamar sauran ƙasashen duniya, mabiya addinin Kirista na gudanar da bikin Kirsimeti a yau. To sai dai ko a wane yanayi bikin na bana ya zo?
Tattalin arzikin duniya duka yana cikin wata jarabawa.
Abin da ke faruwa a cikin wannan ƙasashe, addu'a ita kaɗai ce ke magani.
A Najeriya kuwa, wani tsohon minista a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da ta gabata ne ya yi gargaɗin cewa akwai kuraye masu karɓe ikon shugaba, wato cabals, a gwamnatin shugaba Bola Tinubu fiye da tsohuwar gwamnatin Buhari.
Duk wani takardar da zai zo su za su ɗauka su kai wa shugaban ƙasa. In wani zai zo ya gan shugaban ƙasa, su ne za su buɗe mishi hanya. To irin waɗannan matsayin ne waɗannan kurayen suke rikewa, sai a yi wa shugaba shinge.
To waɗannan da ma ƙara rahotanni na nan tafe bayan kun saurari labaran duniya. Sunana Zulaiha Abubakar. Isra'ila ta bayyana cewar tawagar tattaunawa da ta dawo daga Qatar na wani taro don fidda matsayarta, amma babu tabbas a batun tsagaita wuta da sako mutanen da aka yi garkuwa da su. Tawagar ta ɗora alhaki kan Hamas, wadda ta ƙi bayar da adadin sunayen waɗanda suka mutu da waɗanda suke raye daga cikin mutanen da ƙungiyar ta yi garkuwa da su. Hamas ta ce sabbin sharɗan da Isra'ila ta gabatar ne suka haifar da wannan jinkiri. Ƙungiyar Hamas ta ce ta tabbatar tattaunawar da Qatar da Masar suke jagoranta za ta haifar da ɗa mai ido. Hukumomi a Kazakhstan sun ce gwamman mutane ake fargabar sun mutu bayan wani jirgi da ke ɗauke da fasinjoji 62 da matuƙa biyar ya yi haɗari a kusa da filin jirgin sama a birnin Aktau. Jirgin na kamfanin jirgin sama na Azerbaijan ya taso daga Baku, babban birnin ƙasar, inda ya nufi birnin Grozny na Chechnya. Jirgin ya faɗo yayin da yake shirin saukar gaggawa bayan wani ɓangarensa ya kama da wuta.
По уточненной информации, в 11 часов диспетчер аэропорта города Актау.
Jami'in hukumar agajin gaggawa a Kazakhstan, Zanapep Kairat, yayin da yake ƙarin haske a shafukan sada zumunta, ya ce akwai mutane 69 a cikin jirgin, waɗanda suka hada da ma'aikatan jirgin biyar. 42 daga cikinsu 'yan ƙasar Azerbaijan ne da 'yan ƙasar Rasha 16 da 'yan Kazakhstan 6 da kuma 'yan Kyrgyzstan guda uku. Kuma tuni aka aika da jami'an agajin gaggawa bayan samun labarin hatsarin a kilomita 3 daga filin jirgin saman. Ma'aikatar jiragen ƙasa a Faransa ta fuskanci tsaiko a ayyukanta bayan mutuwar wani direban jirgi da ya kashe kansa lokacin da yake tsakiyar aiki. An yi amannar ya yi tsalle ya fito daga cikin jirgi wato ƙasan a lokacin da yake tafiya. An gano gawarsa a kusa da hanyar jirgin. Faruwar lamarin a ranar jajiberin Kirsimeti ya haifar da jinkiri a ranakun da aka fi tafiye-tafiye a shekara, yayin da al'amarin ya kai har ranar Laraba. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Sojojin Turkiyya sun ce dakarunsu sun kashe mayaƙan Kurdawa 21 a arewacin Siriya da Iraki. Sun kara da cewa 20 daga cikin waɗanda aka kashe ɗin mambobi ne a jam'iyyar PKK waɗanda suke shirin ƙaddamar da hari a Turkiyya. Ankara na kallon mayaƙan Kurdawa a matsayin wani ɓangare na jam'iyyar ta PKK.
PKK başta olmak üzere her iki ülkenin de bekasına kasteden terör
Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan yake cewa ina gargaɗin mayaƙan Kurdawa su ajiye makamai ko a binne su a Siriya tare da makaman nasu. Mun ɗauki aniyar murƙushe shugabannin ƙungiyoyin ta'adda waɗanda ke barazana ga ƙasashen biyu.
Mr. Erdogan ya yi wannan jawabi ne lokacin taron jam'iyyarsa a birnin na Ankara. A Birtaniya, shugaban ɗariƙar Anglican na wucin gadi Archbishop na York ya nemi jagororin addini su kawo canji a cikin saƙonsa na Kirsimeti da ya gabatar a lokacin da cocin Ingila ke fuskantar suka. Stephen Cottrell ya ce za a fara duba batun mutanen da suka fuskanci cin zarafi. Ana ci gaba da kiraye-kirayen sauke Archbishop Cottrell daga mukaminsa, bayan an bankaɗo yadda aka sake naɗa wani jagoran addini a mukami bayan ana tuhumarsa da cin zarafi. An nemi wato Archbishop ɗin ya nemi afuwa saboda lokacin da aka ɗauka kafin hukunta jagoran addinin. To ƙarshen labarin duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai fagen rahotannin namu. Kamar yadda watakila kuka ji tun a farkon shirin, hukumomi a Kazakhstan sun ce gomman mutane ake fargabar sun mutu bayan wani jirgi da ke ɗauke da fasinjoji 62 da matukansa biyar ya yi hadari a kusa da filin jirgin birnin Aktau. Sun ce mutane 28 ne suka tsira a hatsarin. Jirgin na kamfanin jirgin sama na Azerbaijan ya taso daga Baku, babban birnin ƙasar, inda ya nufi Grozny na Chechnya. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
An karkatar da akalar jirgin ne saboda hazo wanda ya sa dole ya yi saukar gaggawa, kuma nan take wani ɓangaren jirgin ya kama da wuta. Wani babban jami'i na hukumar agajin gaggawa ta Kazakhstan, Zanafef Kairat, ya yi ƙarin bayani kan haɗarin a wani bidiyo da ya wallafa a kafar sada zumunta.
По уточненной информации, в 11 часов диспетчер аэропорта.
Daga bayanin da muka samu, da misalin ƙarfe 11 na safe, masu kai bayanai a filin jirgi na Aktau da ke yankin Mangistau sun samu bayani daga jirgin Azerbaijan mai lamba Embraer 190 wanda ya taso daga Baku zuwa Grozny yana neman ɗaukin gaggawa kuma zai sauka a garin Aktau. Daga bayanan farko da aka samu, akwai mutum 69 a cikin jirgin tare da tawagar matukansu su biyar, 'yan Azerbaijan guda 42, 'yan Rasha guda 16, sai kuma mutum shida 'yan Kazakhstan da kuma mutum uku 'yan Kyrgyzstan. Nan da nan aka aika musu da agajin gaggawa zuwa filin jirgin. Sai dai da misalin 11:30 muka samu labarin cewa jirgin ya yi saukar gaggawa a wani waje mai nisan kilomita 3 daga filin jirgin. Cikin gaggawa aka sake aikawa da masu agajin gaggawa a wurin da misalin ƙarfe 12:05, kuma aka kashe wutar da ta tashi a jirgin.
Направлены силы и средства ДЧС по повышенному рангу. В 12:05 пожар ликвидирован.
Kamfanin dillancin labarai na Azerbaijan ya ce fasinjojin jirgin sun fito ne daga ƙasashen Kazakhstan, Azerbaijan, Rasha, Tajikistan da kuma Kyrgyzstan. Dalilin haɗarin jirgin, shugaban ƙasar Azerbaijan Ilham Aliyev ya katse ziyarar da ya shirya kaiwa Rasha.
Rahoton Buhari Muhammad Fage. To daga Kazakhstan sai batun shagulgulan bikin Kirsimeti a Najeriya, inda a yanzu dai lokaci ne na farin ciki da murnar zagayowar ranar haihuwar Yesu Kiristi alaihi salam. Kiristoci a duk faɗin ƙasar suna taruwa don halartar hidimar coci, raba abinci tare da ziyartar dangi da abokai da musayar kyaututtuka. Haka kuma ana gudanar da bukukuwan ne da waƙe-waƙe sanye da kayan ado da raye-rayen gargajiya. A garuruwa irin su Legas da Abuja, fitilun Kirsimatu masu ƙyalƙyali ɗauke da kayan ado an jera su a tituna da ke nuna cewa rana ce ta shagali. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya haɗa mana wannan rahoto.
Mutane daga kowane fanni na rayuwa suna taruwa don raba abinci da musayar kyaututtuka da murna don tsarkake kansu cikin ruhi. Sautin masu kaɗe-kaɗe kan mamaye kusan ko'ina yayin da raye-rayen gargajiya da kaɗe-kaɗe ke ƙara yanayin shagalin daɗi. Duk da yadda wasu masana ke danganta taɓarɓarewar tattalin arziki da sauye-sauye manufofi da ake rawaitowa sun yi tasiri ga iyalai da dama a Najeriya, har yanzu bai sa sun gaza ba cikin ruhin Kirsimeti. Haruta Mijin Yawa ya ce yau take babbar rana kuma hankalin al'umma da haɗin kai yana ƙara kankama yayin da Kiristoci 'yan Najeriya suka taru domin tallafawa juna.
Ina so in yi kawo kyakkyawan fata alheri ga abokanaina a wannan rana ce, musamman ranar Kirsimeti.
Rana Kirsimeti rana ce wanda mabiyan Almasihu a duk faɗin Kirista suka san zuwan Yesu Kiristi ga duniya ga mai cetonmu. Rana ce wanda kai Kirista ne wanda yana so ya nuna zumunta, tunda Yesu da kansa ya zo duniya ya kawo salama, mu mabiyan Almasihu ya kamata mu zama masu salama. Bai kamata a same mu da wasu halaye wanda bai cancanta ba. Yesu ya zo duniya don ya kuɓutar da mutane daga zunubi, mu kuma ya kamata mu kai labarin Yesu ga ceto. Ya kamata ranar Kirsimeti ya zama rana ce wanda mabiyan Almasihu su ba da kyauta ga waɗanda ba su da shi, su ba da kyauta ga nakasassu, su ba da kyauta ga duk abin da suka samu, su yi sharing ga waɗanda ba su da shi ba. A yi zaman lafiya da abokanai, a yi zaman lafiya da makwabta, a yi zaman lafiya a wuraren aiki da ko'ina.
Bukukuwan lokaci ne na sabuntawa, lokacin tabbatar da alkawarin imani da iyali da al'umma, kamar yadda Kwasu Alhamdu ya nuna. Yayin da al'ummar ƙasar ke taruwa domin bikin Kirsimeti, abu ɗaya da ya bayyana a sarari, rokin 'yan Najeriya bai gaza ba, duk da wahalhalun da 'yan Najeriya ke cewa suna fama da su. Mutane suna zaɓar yin biki cikin farin ciki da ƙauna da bege yayin da suke duban gaba cikin haske da zai zama fitila ga sawayensu, haske kuma ka tafarkinsu zuwa ga mafi kyawun gobe. Malam Ishaya mabiyin addinin Kiristanci ne, shi ma dai ya gabatar da nasa saƙo.
Kowane bikin Kirsimeti ni ina amfani da ita mu je mu yi ziyara da iyalina, mu tare gaba ɗaya iyalinmu da suke Legas, mu nuna farin ciki da Allah ya ajiye mu har wa yau. Wannan ranar kuma yana da kyau mu nuna ƙauna ga 'yan uwa, ba 'yan uwa kaɗai Kiristi wanda suke Christmas ba, har da musulmai. Mu nuna cewa wai mu ɗaya ne. Addini bai kamata ya raba kawunanmu ba. To shi yasa yana da kyau duk abin da muke da shi mu raba tare. Ina kuma amfani da wannan opportunity mu nuna in kira ma 'yan uwana duka 'yan Najeriya, kada mu bar addini ya raba kawunanmu. Allah ya taimaka mana.
Christmas helps us and our family come together as one.
Ita ma wannan yarinya ta nuna muhimmancin wannan rana da kuma cewa rana ce ta biki da addu'o'i domin dacewa da zagayowar ranar haihuwar Yesu Kiristi. Kuma mutane su aikata alheri, to lallai za su ga alheri. Najeriya ƙasa ce mai cike da zurfin addini, sai dai wannan lokaci ya zo da 'yan Najeriya ke fuskantar ƙalubalen tattalin arziki da alƙaluma suka nuna ba taɓa ganin irinsa ba. Yanayin rayuwa ya sanya 'yan Najeriya fito da wasu dabarun gudanar da bikin Kirsimeti sakamakon hawa farashin kayayyaki da raguwar kuɗaɗen shiga da iyalai kan koka don samun abin dogaro da kai.
Bikin Christmas rana ce wanda za ka nuna ƙauna, mu so juna, domin Almasihu ya zo duniya domin ya fanshe masu bi, ya cece mu daga kowace irin zunubi, kuma ya doke da wane mu. Shi yasa kowanne Kirsimeti ya zama dole mu nuna godiya ga haihuwansa, don ya zo duniya ya cece mu daga zunubi. Kaman a Kirsimeti ya kamata ka nuna ma don wanka ƙauna, ka nuna mashi so, inda ka ga ya kasa sai ka taimake shi. A matsala akan samu rayuwa, wasu kamar yasosi ba daidai ba ne, wasu sukan kasawa sosai. So nuna wannan sahihiyan kaunan a wannan rana shine ka taimake don wanka da abin da ba shi da shi.
Rashin kuɗi ya sa mutane suna komawa ga aikin ibada domin neman mai sama ya bi musu kadon rayuwar da suka samu kansu a ciki. Yayin da 'yan Najeriya ke bikin Kirsimeti, ba don kansu kawai suke yi ba, har ma ga ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Najeriya. Suna addu'o'i domin neman Allah ya kawo ƙarshen matsalolin tattalin arziki don samun damar sake ginuwa da murmurewa. Bikin Kirsimeti a Najeriya na nuni da irin tsayin daka da kuma imanin al'ummar ƙasar wajen fuskantar matsaloli. Duk da wahalhalun tattalin arziki da rashin tsaro da ƙalubalen zamantakewa, 'yan Najeriya na ci gaba da taruwa don murnar zagayowar ranar haihuwar Yesu Kiristi. Sai dai sun nuna akwai buƙatar gwamnati ta gaggauta magance matsalolin da suke neman durƙusar da al'ummar ƙasar. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3:14 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma za mu je jamhuriyar Nijar, inda kamar sauran ƙasashen duniya mabiya addinin Kirista na gudanar da bikin Kirsimeti a wannan rana.
Sai dai bikin ya zo cikin wani hali na matsalar tsaro da tsadar rayuwa. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Al'ummar Kiristoci a Jamhuriyar Nijar na gudanar da bukukuwan Kirsimeti na ranar haihuwa Annabi Isa alaihi salam cikin murna a wannan Laraba 25 ga watan Disamba. Kiristocin dai sun haɗu da yammacin jiya a majami'o'i daban-daban inda suka yi roƙon Ubangiji ya sauko da rahamarsa a faɗin ƙasar. Madam Ashir Suzana ta bayyana halin da bikin na bana ya same su ciki, tana cewa.
To lalle masu bi na duniya duka.